Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. A cikin bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya haɗa kiɗa da waƙa ta cikin wani application mai matuƙar muhimmanci. Za ka ga wani lokaci mutum yana so ya haɗa waƙa, to ya rasa yadda zai yi, ko kuma kana so ka haɗa waƙa dole sai ka je studio. To insha Allahu idan ka bi wannan hanyar, kai amfani da wannan application ɗin da za mu nuna muku mai matuƙar amfani, za ka iya haɗa waƙa ba tare da ka je cikin studio ba. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, wato subscribing, ka danna mana ita, ka danna mana alamar like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su ma su amfana. Mun gode. Abinda za mu yi yanzu, mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Kowace waya dai kun san tana zuwa da Play Store, sai ka shiga. Bayan ka shiga cikin Play Store, sai ka jira shi ya buɗe ma, zai kawo ka wannan fuskar ga inda aka rubuta "Search for apps" ɗin nan, sai ka danna. Abin da za ka zo a nan kawai, abin da za ka rubuta, sai ka rubuta rap kamar haka, sai ka ɗan bada gap, sai ka sa pen. Bayan ka rubuta Rap Pen, gashi nan, sai ka tafi search. Bayan ka tafi search, sai ka jira shi kaɗan, zai kawo ka wannan fuskar. A nan wajen za ku ga ga application ɗin na an rubuta Rap Pen, Rap Pen Music. Gashi nan anan ya sa mana open. Muna amfani da shi ne muna haɗa waƙoƙi. Idan kai kuma baka da shi, a nan zaka ga ya sa ma install, sai ka zo ka install ɗin shi. Bayan ya gama zai sa ma open. Yawwa, abin da zaka yi yanzu kawai sai ka zo ka fita daga cikin Play Store kamar haka. Bayan ka fita gaba ɗaya, kun ga wannan shine application ɗin, gashi nan Rap. Sai ka danna application ɗin. Bayan ka danna shi, sai ka jira kaɗan, zai kawo ka fuskar shi ta farko. Ga wani mutumi ne yana ɗan nuna mana da hannun shi yanda ake amfani da application ɗin. Gashi nan, "Welcome to Rap." Sai mu zo mu danna next. Bayan mun danna next, kun ga dai har yanzu yana nuna mana yanda ake selecting na beats. Sai mu zo mu danna cool, okay, cool ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna, abin da za mu yi yanzu, sai mu zo ga wata 'yar alamar cancel nan kawai, sai mu danna ta. Bayan mun danna alamar cancel, a nan sun sa mana "Learn how to rap, record track". Ga su nan dai kala kala. To akwai na pro, akwai kuma na yan koyo. To abin da zaka yi a nan kawai, ga inda aka rubuta record track. To mu yanzu koya zami kawai, abin da ya rage mana mi, sai mu zo mu danna inda aka rubuta record track ɗin nan. Bayan mun danna shi, zai sa ya sa mana continue a nan ƙasa, sai mu zo mu danna continue. Bayan mun danna continue, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mu wata fuska. A nan abin da zamu yi, ya ce mana zamu iya yi join ne da Telegram, ko da muna amfani da Telegram. Idan ba ma so kawai sai mu danna cancel. Mu yanzu mun danna cancel. To yanzu a nan misali waɗannan su ne kalar beat ɗin da muke da su, kuma suna da yawa gaske sosai. Kaga wansu nan za ku iya amfani da kowane beat. Wani zai ce me beat? Abin da ake nufi da beat, kalar kiɗa, shine duk wani kiɗa da za ka yi amfani da shi, shi ake nufi da beat. Ga su nan, kowanne kake so za ka iya amfani da shi. Ga trap a nan, in ka shige shi kun gani kalar kiɗan su, su ma gashi nan za ka iya amfani da su. Ga type beats nan, ga su nan dai kuna ta ganin su da dama, kowanne za ku iya amfani da shi. Kun gan su, kowanne kuma free ne, ba wai sai an ce ka siya ba, ko wannan ya sai ka sa kuɗi ko ka siya da data. Kawai da ka danna free ne zai buɗe. Ga su nan kalar kiɗan. To mu yanzu za mu dawo wannan na farkon trap, yanzu muna kan shi. Yanzu misali kamar haka, sai mu zo yanzu in muna so mu yi amfani da kalar kiɗa kowanne, muna so mu haɗa waƙa a nan, sai mu zo yanzu misali wannan ɗan alamar plus ɗin na tsakiya, sai mu danna shi. Bayan mun danna, a nan zai tambaye mu shin waƙar da muke so mu yi da bidiyo muke so mu yi recording ɗin ko kuma audio ne. To idan kana so ka yi da audio, sai mu danna record audio. In kuma da bidiyo ne, sai ka danna record video. Yanzu sai mu zo mu danna record audio. Bayan mun danna record audio, zai kawo mu wannan fuskar. Kun ga anan ya sa mana beat beat, ga su nan. Sai mu zaɓi kalar beat ɗin da muke so. Bari mu gwada wannan. Kun ji wannan? Kun ji yadda kalar kiɗan yake? Za ka iya ɗora waƙar ka a kai. To sai mu zo yanzu muna so in wannan kiɗan ya mana, ga su nan da dama, bari mu gwaggwada muku wasu kuji. Kun ji? Kun ji? Kun ji wannan ma? Ga wannan ma za ku iya jin shi. To mu yanzu za mu dawo wannan ɗin saboda gwada muku zamu. Sai yanzu mu zo in muna so wannan ya burge mu, za mu yi amfani da shi, sai mu danna select ɗin nan. Bayan mun danna select, kun ga yanzu zai riga ya fara. Yana nuna mana cewa ga kiɗan da muka zaɓa za mu yi amfani da shi, sai mu sa stop ɗin shi. Ba ma sai mun sa stop wani lokaci, kawai zai za mu iya stop ɗin shi mu tsayar da shi, saboda muna so mu muku bayani yadda za ku gane. Anan ga inda aka rubuta begin ɗin nan, anan za ka iya rubuta Kamar yanzu ni ne sai nake so in yi waƙa, kuma na rubuta waƙan nan a jikin littafi. So kuma sai na kalli littafi sannan zan ringa, zan iya kwafi ɗinta idan ba ta da yawa ko tana da yawa anan, sai in rubuta a gurguje kamar haka. Sai in rubuta waƙar, abin da waƙar take nufi kamar haka a gurguje, sai in rubuta saboda zan ringa binta kamar haka. Sai in gama rubuta har ƙarshen waƙar tawa, ga nan har ƙarshe, sai in rubuta. Kun gani? Kamar haka sai in rubuta, kamar haka sai in rubuta. Kun gani? To a nan bayan na gama rubuta, sai in zo kawai sai in danna ƙasa. Kun ga rubutun da muke yanzu. Misali mun rubuta waƙar da muke so mu yi, mu haɗa ta da wannan kiɗan da muka ɗauko. To abin da za mu yi a nan kawai, sai mu zo yanzu a nan, in waƙar muka rubuta, sai mu ringa binta muna karantawa daidai inda muke so waƙar ta shiga cikin kiɗan. Bayan mun gama wannan, sai mu danna start. Bayan mun danna start kamar haka, bari ku gani, sai mu zo mu danna allow. Bayan mun danna allow, sai mu ƙara danna start. Yanzu kun ga zai fara. Bari ku ji waƙar mu da za mu ɗora. Kun gani? Gashi nan yanzu mu mun riga mun danna start. Wani lokaci zaka ji kiɗan yana yi, wani lokaci kuma kiɗan ba zai ba, kawai sai dai ka ɗora waƙar. Bari mu ɗan rera wata ƴar ƙararrawar waƙar. Yawwa, yanzu bari mu sa muku waƙar da muka ɗan rera, wadda za mu nuna muku yadda ake amfani da application ɗin wajen haɗa waƙar da kiɗan. Yanzu za mu sa muku ita a gurguje insha Allah. Yanzu abin da za mu yi a nan, mun gama rera waƙar, za mu sa muku ita. Akwai restart, in baka so za ka iya restart ɗinta, ka dawo baya ka ƙara create na wata waƙar. Idan kuma kana so ka ji waƙar kuma kai saving ɗinta, sai ka danna previews ɗin nan. Bayan mun danna previews, yanzu sai mu ɗan jira ya ku ji yadda waƙar tamu take. Yawwa, kun ji yadda muka ɗan yi waƙar a cikin wannan application ɗin. A nan wajen za ku ga an sa voice one, bari mu shigo. Idan kana so voice ɗin naka ya fi waƙar tashi, sai ka ga zuwa sama. Kun ji yadda voice ɗin yake. Idan ko beat ɗin kake so ya tashi, ya fi waƙar tashi, za ka iya ragewa, sai ka ɗaga beat ɗin. To amma an fi so waƙar ba kiɗan naka ya fito ya ɗan yi ƙasa ƙasa, voice ɗin ya fi shi amo. A nan muryoyi ne idan za ka canza, kamar yanzu wannan na biyu. Kun ji yadda waƙar da take. Idan bai mana ba, kawai sai mu danna remove, ya sauka. Sai mu zo yanzu mu shiga wannan track ɗin, shi ma in bai mana ba sai mu danna remove. Canza murya ne kawai shi ma. Kun ga shi biyu ne duk canza murya. Shi ne wannan canza. Kana so kai saving ɗinta, sai ka danna next. Bayan ka danna next, a nan zaka iya rubuta mata suna kamar haka, sai mu sa my. Kun gani? Kawai sai mu danna save kamar haka, sai mu zo mu danna save to drive ɗin nan. Bayan mun danna save, zai kawo mana, sai mu ƙara danna save. Bayan mun danna save, yanzu mun riga mun saving ɗin wannan waƙar da muka haɗa. Kun ganta ana rubuta my I love you Fatima, sai mu danna mu ji. Kun ji? To, kun ji yadda waƙa take. Ga wasu nan ma wannan ɗan har haɗa. Kun ji? Ga wasu nan na ɗan haɗa, ga mai sona. To, kun ga yadda ake haɗa waƙa a cikin wannan application ɗin mai matuƙar muhimmanci, yadda za ka haɗa kiɗa da kowace waƙar. Amma yanzu bari mu nuna muku wani abu nan. In ka zo ka danna waɗannan ukun, gashi nan hot ne ana duk waɗanda suke yin waƙoƙi, gashi nan duk zaka iya da wanda suke ɗan har haɗa shi da bidiyo, ga ire-iren su nan zaka iya shiga, kamar wannan na farkon, bari ku gani. Kun gani? Shi na bidiyo yayi. Kun gani? Yawwa, kun ga shi nan duk jerin su, gasu nan sun samu followers, sun samu liking, sun samu sharing duk a cikin wannan application din. Kai ma zaka iya musu liking, zaka iya musu sharing, zaka iya danna musu da abin da kake so. Kamar wannan, mun danna mai like ya zama 33. Zamu iya yin yanda muke so a cikin wannan application din. Yanzu muna so mu ƙara haɗa wata waƙar, sai mu zo nan kawai mu ƙara danna na tsakiyar nan, ga searching. In kana so kai searching na mawaƙan, duk kalar da kiɗan da kake so a nan. Sai nan wajen idan kana so ka ƙara ɗora wata waƙa ko bidiyo, sai ka shiga audio. Yanzu misali sai ka zo ka nemo wata anan daban kamar wannan, sai ta ma haka. Yanzu wannan ta ma, wannan ta riga ta ma. Yanzu kana so ka haɗa ita ma kuma kiɗa da ita, ko kuma wannan, kun ji, "Take Me Away", kamar wannan kenan. Muna so mu haɗa wata waƙar da shi, shi ma kamar da ta soyayya. Kuma akwai ɓangaren kiɗa na rap, shi ma duk anan in kana bin shi zaka samu. Kun ji? Kun gani? To, kamar wannan ita ma, kun gani? Bari mu je ɓangaren hip hop. Kun gan shi? Wannan shine ɓangaren hip hop. Kun ji? Wannan shine ɓangaren hip hop.
Yanzu misali wannan kiɗan ya mana, za mu yi waƙar hip hop da shi. Bari mu haɗa. Yawwa, ita ma wannan waƙar da muka haɗa ga ta nan, bari mu samu ku biyar da ku.
Rayuwa kenan ita mu shigo cikin duniyan nan awa babu mai iya ja da mu, ko kun san da haka ko ba ku sani mu ne.
Yawwa, kun ga yanzu mun riga mun haɗa waƙa da kiɗan hip hop. Saboda haka kai ma idan kana so ka haɗa waɗannan waƙoƙi da waɗannan kalar kiɗa na cikin wannan application ɗin, wannan hanyar za ka bi ka haɗa bidiyo ko kuma audio. Ga yadda kuma za ka yi saving. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata alama a ƙasa, wata kun subscribing, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share, domin yan uwa da abokan arziki su amfana.